Ba wani ba wannan ba. Na san ba na son yin amfani da wani inda kuna da makala nan ba.
Kusan na makala.
In babu sai sa. Wannan fanka a rota ka san akwai jin zafi. Assalamu alaikum. In babu ba nan. Ba ne. Assalamu alaikum akan kalla. Ana lafiya. Lafiya lau. Na samu
Sata?
Tayi. Tayi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗin mu a cikin wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan gari mai albarka, tare da 'yan uwa masu albarka, wato garin Abuja. Da na garin na ga area kamar zan ci mata ƙauyen Abuja ko cikin gari ce. Don na ji yau muna ranar Talata wani ko Laraba? Laraba, wanda ina jin zai kai 12 ga wata ko na musulunci. Haka ne? 13? 13 ga watan musulunci, watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1448, wanda ya daidai da 26. Abin da ya sa ga na riƙe wannan ba tare da na tambaye ku ba, da zan na ɗaki na ji alade ya shiga, albashi ya shigo. Kaga dole gane cewa eh lalle muna 25 ko da shida. Muna 26 ga watan 8, hijira a shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don mu tattauna, mu wa juna nasiha akan abin da ya shafi mu na wannan addinin namu. Ba mu da wata kima, ba mu da wata daraja sama da wannan addini na musulunci. Kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa cewa da mu mutane ne makaskanta, amma da musulunci ya zo sai mai da mu mutane maɗaukaka. Mana duk wanda ya riko da musulunci zai zama mai izza. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Izza ta Allah ce tabaraka wa ta'ala, ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, ta mu'minai ce. Me yasa mu'minai suka samu izza? Saboda suna aiki ne da abin da Allah ya ce, suna aiki ne da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wannan addini na musulunci shine addinin da Allah kaɗai ya yarda da shi. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Ma'ana duk wani addini wanda ba musulunci ba, ba addini ba ne a wajen Allah. Kuma wannan addinin tunda za gane shine addini kawai a gurin Allah, shine addinin da Allah bayan ya cika mana shi ya ce to shi ya yarda mu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Allah ce na yarje mu jinsa da fahimtar musulunci. Addinin da in ka sake ka mutu babu shi kuma wuta zaka. Wa man yaftahi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To wannan addinin na musulunci da Allah ya wato ya ɗaukaka mu, ya mutunta mu, ya kimanta mu da shi. To addini sai ya san Allah ta hanyoyi guda uku. Sai ya kaɗaita Allah ta hanyoyi guda uku. Ya kaɗaita Allah a rububiyarsa. Ya yadda cewa Allah ke yin halitta, Allah ke mallakar halitta, Allah ke gudanar da al'amuran halitta. Duka wannan Allah ya haɗa su a cikin aya guda ɗaya cikin sura. Muna ganewa? Sannan hanya ta uku shine ka kaɗaita Allah a cikin sunayensa da sifofinsa. To wannan shine zai baka mataki na farko, shine imani. In ka samu imani, to next abin da ake so shine ka samu ayyuka na gari. Malamai suka ce menene aiki na gari? Aka ce aiki na gari shine duk ibadar da zaka yi, ka yi ta dan Allah, kuma ta zama tana cikin ambit, tana cikin surrounding na iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Da haka ana yin aiki na gari ne, ba wai mai yawa ake so ba. In banda zikiri a Qur'ani ba wata ibada za ce ma ka yi da yawa. Shine wadhakirina Allah kathiran Wadh-dhakirat ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Zikiri ne aka ce kai da yawa, amma dukkan ayyuka abin da ake so, abin da Allah ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba ku ya ga waye zai aiki mafi kyau. Shi yasa za ga requirement na shiga aljanna bayan imani to sai aikin ƙwarai. Shi ko aikin ƙwarai kai dan Allah ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa al-Imam Ibn Kathir amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, ya ce waɗanda za a tattara aikin su a sheƙe shi ya bi iska. Al-Imam Ibn Kathir ya ce ko dai wannan aikin da suka yi ba su yi shi dan neman yardar Allah ba, ko kuma a'a sun yi shi dan neman yardar Allah amma ba su yi shi akan sunna ba, sun yi shi akan biɗa, da haka aikin ba zai amfane su ba. Ibn al-Qayyim sa zai fito ya ci, mai wani nau'in abinci zai zo ya ci, mai kuɗi zai ce sai abinci. Kaga duk wannan sun yi abin da zai amfane su, shine aiki da gari. Amma shi wanda da ya to da rairayi sai dai ya mutu da yunwa, domin wannan abin da ya gudansa ba da gaskiya ba ne. To shine duk mutumin da ya aiki babu ikhlasi haka aikinsa yake. Duk mutumin da ya aiki babu sunna haka aikinsa yake. Wanda shine requirement na biyu da zai sa a cikin wannan musuluncin ya zanto cewa ka amfana, ka shiga aljanna, ka ji daɗin duniya da lahira. Shi sa Allah maɗauki sarki ya faɗa cikin suratul Nahl, tsarkakakkiya rayuwa ta jin daɗi. Malaman tafsiri na daga cikin su Muhammadu Aminu Shinkiti a cikin tafsirin sa na ya amalu dinga kiyayewa, ka cangala kafa ka ɗaya nan, sai ka cangala ɗayan nan, sai ka cangala ɗayan nan, sai ka cangala ɗayan nan, haka fita lafiya. To haka ake so kai a rayuwa, ka ringa zaɓar abubuwan yi. Abu kaza ba tsoron Allah ba ne, ba zan yi ba. Abu kaza tsoron Allah ne, zan yi. Yadda Qur'ani ya nuna mana yadda ake tarbiyyar 'ya'ya, yadda ake tarbiyyar 'ya'ya, muga cewa wannan tarbiyyar da ake wa yara muna da rabo a cikinta. Domin in dai Qur'ani ya ce ga yadda za a yi tarbiyya, to jin tsoron Allah na farko dole kai imani da abin da Qur'anin ya faɗa. Muna gane ha? Sannan dole kai aiki da abin ya faɗa, shine aiki na gari. Kuma dole ka ji tsoron Allah, wanda su ne makamanka na shiga aljanna. Ya yan uwa, mu kalli Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim malamai suna cewa ba annabi ba ne a zance mafi inganci, duk da waɗansu sun yi da'awar cewa annabi ne, kamar Amiru Sha'abi. Malaman tafsiri na kawo magana sa akan cewa yana cewa annabi ne, amma Luqmanul Hakim ba annabi ba ne, bawa ne daga cikin bayin Allah. Luqmanul Hakim saboda iya tarbiyyarsa sai Allah maɗauki sarki a cikin Alƙur'ani sai ya sura guda, suratul Luqman. Bayan ya yi sura guda, suratul Luqman, wani ya kalla ta karatun gardawa alamomi. To wannan suratul Luqman tana cikin nasi, domin su a gurin sun ce ma Bakara suna nufin daga suratul Fatihatul Kitabi zuwa qala alam aqul lak. In sun ce ma nasi suna nufin daga qala alam aqul lak zuwa minal jannati wan nas. To wannan sura ta Luqman tana cikin nasi. A cikin ta bayan Allah ya ba wa sura sunan Luqman, sai kuma Allah ya hakaito mana yadda Luqman ya ba wa ɗansa tarbiyya da abubuwa guda bakwai zuwa takwas. Saboda me? Dan mu koya mu ɗora ƴaƴan mu akan wannan. Ba wai kawai dan mu karanta Qur'ani ko mu haddace mu ringa cewa ai wani tadbikin sa yafi kyau, wani sautin sa yafi kyau, wani makharijin sa yafi kyau, wani kaza din sa yafi kyau, wani tilawarsa ta fi kyau. A'a, ba dan wannan ba. Dan Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayk mubarakun, sai ce me? Liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Luqmanul Hakim Allah ya ba mu labarinsa, ya ce wa qala Luqman, ya ce kai walaqad atayna Luqman al-hikmata an yashkur lillah. Farko sai Allah ya ce ya bashi abin nan hikima. To wannan hikimar da ya bashi sai amfani da ita wajen yi wa ɗansa tarbiyya. Abu na farko da ya fara gina ɗansa kai shine tauhidi. Wannan shine abin da za ka gina ɗanka a farko, tauhidi. Dan duk abin da mutum zai in babu tauhidi ya samu matsala. Sai ce mai ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace ya kai ɗana, kada ka yadda kai shirka da Allah, domin shirka ita ce zalunci mafi girma. Me yasa shirka ta zama zalunci mafi girma?
Saboda duk abin da kake rayuwa da shi yanzu ba wanda ya ba shi sai Allah. Allah shi ya halicce ka a yadda kake. Da ya so sai yi ka a matsayin mugun biri kana jeji, da ya so sai yi ka a matsayin mugun dawa, da ya so sai yi ka kamar dorina, da ya so sai sako ka a cikin karnuka ka zama kare, da ya so kuma sai mai da kai saniya ko raƙumi. Amma karamcin da Allah ya ma, sai Allah ya koka a cikin jinsin ɗan adam, jinsin da yake aiko annabawa, kuma ya kira jinsin da cewa wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya saka a cikin jinsin da Allah ya karrama. Bayan wannan, duk abin da zaka rayu da sai da Allah ya tare da ma. Allah ya shimfiɗa ma ƙasa, ya gina ma sama, daga saman ya zo ma da ruwa, shi kuma ruwan da shi zaka samu abinci da kayan marmari da kayan tsirrai, dan ya zanto cewa ka samu ka ci daga cikin arzikin Allah. Yace allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada. Bayan Allah ya ba wannan, in kana so ƙara gano abin da Allah ya ma, tafi can cikin suratul Nahl, tunda khalaqa samawati wal ard, ka zo khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqi al-anfus inna rabbakum لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Ya harka juya shafin baya, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun alamat wa bin najmi hum yahtadun. Sai ya ce afman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Yanzu duk wanda ya wannan halittun dan kumura daidai yake da wanda bai yi wannan halittun ba? Ba za ku kula ba ku zo ku kare tashi da bauta. Shi sa malamai suka ce wai al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqu bil ibada. Wanda ya halicci waɗannan abubuwan dan ku amfana, to shi kaɗai ya cancanci ku bautata masa subhanahu wataala. To wannan yasa Luqmanul Hakim ya ce ya bunayya la tushrik billah, ya ce kai dana kake shirka, domin shirka zalunci ce. Yanzu bari kuma misali na kusa ma a cikin mutane, mahaifinka shi ya san wahalar da ya sha wajen neman kuɗi ya auro mahaifiyarka, shi ya san wahalar da ya sha wajen ya ciyar da ita kafin ya samu zama da kafarsa, shi ya samar da cikinka, shi bayan an haife ka shi ya ɗauki hidimarka tun daga ran da aka haife ka har zuwa ran da ka zama mutum, shi yake ma hidima. Kawai wata rana sai ka ce baba ni ba ruwana da kai, maƙocinmu ne babana. Lala sunanka. Ka ce baba ba ruwana da kai, kai ba babana ba ne, maƙocinmu ne babana. Lala wannan zai yiwu? To wannan a ɗan adam ma fa kenan, balle Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ma komai, sai ka zo ka ce ya Ubangiji ba kai zan bautatawa ba, wani zan bautatawa. Wannan akwai adalci a ciki? Shi yasa aka ce lalle inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Shi yasa sahabbai a cikin suratul An'am da Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al amn wa hum muhtadun. Sahabbai suka rikice. Da sahabbai suka rikice, waye bai taɓa yin zalunci ba a cikin mu? Manzo Allah ce ba wannan zalunci ake nufi, wancan zalunci na Luqmanul Hakim shi ake nufi da ya hana ɗansa, inna shirka la zulmun azim. Shi sa za ga Allah Tabaraka wa ta'ala baya daga kafa ga dukkan wanda ya mutu yana shirka. Kalli girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Ya ma'aikin Allah, mun ma wahayi, mun yi annabawan da suka zo kafin kai wahayi, da za ka yi shirka da mun ɓata ayyukanka, da ka zama daga cikin wanda ba su samu rabo ba. Malaman tafsiri suka ce wannan an gaya wa Annabi sallama ne, amma ba shi ake nufi ba, dan shi Allah ya tabbatar ba zai shirka ba, mu ake nufi. Shi sa Allah ya ce bari laha fa bari dai Allah kaɗai zaka bautata wa kun mina shakirin, ai wa kun minal muwahhidin, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fasara. Ka zama daga cikin masu godiya ga Allah, masu tauhidi. Wannan shirka ya ce Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waku an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Allah ya ce da sha'anin yake, duk wanda ya mutu yana shirka to Allah ya haramta masa shiga aljanna, Makomarsa wuta ce, azzalimi bai da mataimaki. Ita ce fa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. A ɗaya ayar ya ce faqad iftara ithman azima. Ma'ana duk wanda ya mutu yana shirka, to Allah ba zai gafarta masa ba. Ya yi wa kalli girman annabawa, sai da Allah ya lissafo annabawa 18, ya ce da za su yi shirka duk sai ya ɓata ayyukansu. Ko Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau ashraku. Duk wa'annan annabawan da zurriyarsu da iyayensu da ƴan uwansu da za su shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da Allah madauki sarki ya bata duk aikin da annabawan nan suka yi. Shi sa tarbiyyar da zaka yi ɗanka na farko shine tauhidi. Ka raba shi da shirka, ka raba shi da bokanci, ka raba shi da tsafi, ka raba shi da harkar duba. Duka wannan hadisai sun yi bayani akan su, na san an sha karanta muku a masallaci dan mi sai lokaci. To abu na farko da zaka yi ɗanka tarbiyya akan sa shine tauhidi. Ya inganta hadisin Abi Bakra Nufai ibn al-Harith, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala una ya ce da sahabbai ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, hadisin Bukhari da Muslim. Bana ba ku labari in an tara manyan laifuka, a cikin manyan laifuka wanda ya fi kowa girma, ƙananan ka ai magana su iya manya muke so kaba'ir a tara su, wanda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. To wannan manyan, to a cikin su kuma wanda suka fi girma, bana ba ku labarin su ba. Sahabbai suka ce ga mana ya ma'aikin Allah. Abu na farko sai ya ce al-ishraku billah, al-ishraku billah, hada Allah da wani. Mun gano nan? In mun kalla hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya faɗa ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan laifuka guda uku da suke halakarwa. Sahabbai suka ce wa ma hunna ya Rasulullah, waɗanne laifuka ne wannan ya ma'aikin Allah? Na farko sai ya ce al-ishraku billah ko ashirku billah, yin shirka da Allah. To farkon ɗanka sai ka ɗora shi akan tauhidi, kuma wannan ɗarin ba zai zama yana kan tauhidi ba sai in ka koyar da shi ilimin addini, sai ka damu da ilimin sa na addini, sannan shi ne zai samu wannan tauhidi. Amma da yau mu abin da muke so shi ne yaran mu taso su yi boko su iya turanci. Wannan shi ne abin da muke buƙata. Dan Allah, wanda ya iya turanci ladan sana'a kawai saboda ya iya turanci. Wanda ya je karanta physics, ya karanta chemistry, ya karanta biology, ya karanta economics, ya karanta geography, ya karanta law, ya medicine, ya duk wani course da ka sani. Muna gane? Dan Allah, saboda kayi wannan course din shi kadai, sai a ce saboda kayi law ko kayi medicine ko kayi economics ko kayi geography shiga aljanna. In ka ga wannan ya amfane ka, kayi kyakkyawan niyya kuma kayi amfani da shi ta hanyar da Allah ke so, to a nan za ka iya samun lada. Allah mun gane? Amma abu na farko da ake fara ɗora yara aka yi nan an alƙur'ani, za ka iya yi ba samu da wannan ba. Kuma yanzu ba a gama mu a masallaci ba, ba wanda ba su masallaci ba, mu da muke masallaci. Zan muku tambaya kuma ansa. Dan Allah, da karatun boko da karatun Qur'ani wanda yafi? Haka kuma ansa ba. Ba Qur'ani ba? To wannan a baki ko faɗa, amma a aikace ba haka wani abu. A baki ne kuka ce Qur'ani ya yi, amma a aikace ta kanmu. Da yawa daga cikin mu muna ƙarace kanmu. Bari mana misalin da za mu gane. Ranar Litinin da Talata, lokacin da ake karatun boko, dan Allah malaman tahfiz na Alqur'ani su ce akwai extra lesson da safe ranar Litinin da Talata, ga in yaro zai zo. Lala zai zo? Inda ka yadda karatun Qur'ani ya fi na boko, ai zai zo. Amma ɗanka zai common interest Ko zai WAEC, ko zai JAMB, ko zai post UME, a ce akwai extra lesson na wannan ranar Asabar da Lahadi, dan Allah yaran za su je ko ba za su je ba? Kaga za su je. Shi yasa dan adam yana magana ne da harshe biyu. Akwai harshen magana, akwai harshe na aikace. Akwai harshe na aikace. Yanzu misali, ana yin ball, misali mu ce Barcelona da Real Madrid, ko ana yin ball AC Milan da Inter Milan, ko ana yin ball Arsenal da Manchester City ko Manchester United. Muna gane ha? A daidai lokacin kuma akwai wani malami an gayyato shi yana wa'azi. Sai ka ƙyale wa'azin nan ka tafi gurin Manchester United. To abin da kake nuna kai a wajenka, kallon final din Manchester United da Arsenal ya fi wannan wa'azin da zaka zo ka samu lada. Amma in ka yadda wannan wa'azin ya fi lada, gurin wa'azin zaka zo ba can zaka je ba. Kaga wannan aikace shine ka nuna. Shi yasa zaka yanzu, shi yasa zaka Islamiyya idan aka zo za a koma hutun boko, za ga iyaye musulmi hankalinsu ya tashi, musamman a ce first term ne, yana tunanin kuɗin makaranta, yana tunanin kuɗin littafi, yana tunanin canja uniform, yana tunanin canja takalmi. Muna gane ha? Amma nan da za a koma tafis, ko lokacin ake biyan kuɗi, zai ce je ka, ai karatun Allah ne. Kuma abin da zai baka mamaki, ko da wanda yake karantarwa a bokon, wanda yake karantarwa a bokon shine yake karantarwa a islamiyar. Muna ganewa? Wanda yake karantarwa a bokon shi yake karantarwa a islamiyya. Amma saboda shi can islamiyya ce bari su wulaƙanta, nan boko ne bari su kaza. Kuma wallahi da mutane sun san abin da ke cikin haddan Qur'ani, wallahi da zaka cire ɗanka daga boko sai ya gama haddace Alqur'ani. Hadisin shi Sunan Abi Dawud, duk da wasu malamai sun ce hadisi ne da'ifi, amma dai abin da hadisin ke cewa, ranar alkiyama lokacin da mutane za su tashi tsirara, wanda ɗansa ya haddace Alƙur'ani, ba faɗan ba, wanda ɗansa ya haddace Alƙur'ani za a sako masa tufafi na sarauta da hular sarauta, ana cewa ga wanda ya yi riba ɗansa ya haddace Alƙur'ani, kowa yana tsirara a farfajiyar alkiyama. Zala ce to shi ɗan da ya yi wannan aikin, me za a yi masa in dai an yi wa mahaifinsa wannan? Ba shi ne Shatibi ya ce fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhi ma malabisu anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najli, kaga fama dhannukum bin najli inda jazaihi, sai ce ulaika ahlullahi was safwatul mal. Bari in ga muku, duk wanda ya haddace Alqur'ani kuma ya rayu akan imani lafiyayye da Allah yake so da aiki da wannan Qur'anin, wallahi ba zai shiga wuta ba, ba zai taɓa shiga wuta ba. Ko bari na gaya muku wani abu. Shi fa wanda ma ya haddace Alqur'ani da mala'iku yake yawo masu girma masu rubutun wahayi, da Allah ya ce kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, da Allah ya ce bi aidi safara kiramin barara, to shi manzo Allah ya faɗa ya ce almahiru bil qur'ani ma as-safaratil kiramil barara. Gwani na Alqur'ani wanda ya iya karantawa kawai yana tafiya ne tare da mala'iku masu girma wanda suke rubutun wahayi. Yanzu kai baka so ka zama wannan? Baka san ɗanka ya zama wannan? Ranar alkiyama fa in an shiga aljanna, hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad da ashabu sunan, abin da za a ce shine karanta ka taka, ikra wartaqi. Saboda aljanna ana gane dan aljanna da katin bene ne. Ikra wartaqi fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Ƙarshen matsayin da zaka tsaya a sama shine iya ƙarshen ayar da ka tsaya. Ka zo ka yi tilawa izu 30, to kana yan izu 30. Ka yi ta 40, kana yan 40, kana 50, ka haka har 60. Wanda kuma ya haddace daga irin izu 1 zuwa 5, to kaga wannan mai gadin mu ne a ƙofar aljanna. In mun zo dole ya buɗe gate, dole ne ya buɗe gate. Dan buɗe gate ne, ai yayi riba da tunda ya shigo daga aljanna, amma dai matsayinsa dan buɗe gate ne a aljanna. Sannan idan kana so kai karatun boko, ka zama gwani a karatun boko, to kai karatun Qur'ani. Wannan ina gaya muku abin da na gani ne na zahiri. Ka kalli duk wani wanda ya zama ƙwararre a medicine, sai ka same shi ko mahaddacin Alƙur'ani ne ko wanda Ƙur'ani ya laushi a wajensa. Ka kalli duk wani lauya da ka sani ko wani injiniya da ka sani, za ka same su mafi yawansu ko dai sun haddace Alƙur'ani ko kuma suna me ko suna ko kuma Ƙur'ani ya musu laushi.
Me dalili? Shi Qur'ani in ya shiga ƙwaƙwalwa buɗe ta yake. Shi sa lokacin da muka yi digiri a jami'a, mahaddata Qur'ani a ajinmu guda biyar ne. Wannan guda biyar ɗin kowa da second class ya gama. Mu dama da second class ake gama. Bayan nan guda uku sun dawo masters. Wanda suka yi wannan masters ɗin kowanne da first class ya gama. Sannan da suka je law school, law school in ka samu pass murna ake ma. Ko yau ka je law school aka ce ga ka samu pass, kaga dai shine na ƙarshe, to murna za a ma. Amma wa'annan dukkansu daga mai 2-1 sai mai 2-2 haka suka gama. Saboda Qur'ani. Da haka in kana son ɗanka ma ya zama ƙwararre a boko, sashi ya haddace Alƙur'ani. Lokacin da muka je law school, za a baka littafi mai shafi 500. Wannan littafi mai shafi 500 ba wani area of concentration. Ko ina za a iya ma tambaya. Wani abu za guda 30 ne, wani guda 20, wani guda 10. Sai na tuna, ai a makaranta allo asali muna yin wani abu da ake kira gigari. Gigari shine idan akwai wani abu da yake baku wahala sai kuma wani sakandami. Misali kamar a ilahun ma'alla, kagar da suna mai babakataku. Kamar wa min ayati suna masa a aka mayu'a. Kamar rijalun mai rufa suna masa yayula samumi. Sannan akwai abubuwa na harji. Yanzu innal ladina amanu wa amilus salihat guda nawa ce? Guda 10. In sun ta za su ce ma wa ya wa ikasa la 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 u. Kowanne daga innal ladina amanu wa amilus salihat sai harafin gaba. Allah da na zo sai na fara karatun law school din wannan. Ina da wani abu sai ka ga na wani sakandami jefa dara, wani sodeskila, wani kaza, kai sai ka ɗauka kalmar turanci ce, ba kalmar turanci ba ce. Nan gurin na tashi fasa ma ita zaka sha mamaki. Kamar yanzu wa ya wa ikasa la la u, sai ka ɗauka harufa ne. Abin da ake nufi innal ladina amanu wa amilus salihati ba an faɗa ba, sai wa aqamu salata. Kaga wa na farko. Sai innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Kaga wa ya sai wa innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim, shine wa ya wa sai i innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, kaga shine i. Sai kanat lahum jannatul firdausi nuzula, sai sayaj'alu lakum arrahmanu wudda. Muna gane ha? To in kana so a takaici ɗanka ya ƙware a boko, sashi a ƙur'ani, ya iya alƙur'ani. Nan na ga misalai da yawa. Ina da malami da ya karantar da ni, Dr. Ibrahim Ilyas, gwani ne na alƙur'ani ba na wasa ba. Sannan ina gaya ma, ko balarabe bai fi shi larabci ba, sannan ko bature bai fi shi turanci ba. Ya iya larabci, ya iya turanci, ya iya ƙur'ani na ban mamaki, kuma yana da ilimin addini. Ni ya koya min karatu. Ina da aboki professor ne, Ibrahim Siraj Adhama. Ya duk abin da zai ke so ya faɗa da Hausa zai faɗa da Turanci, duk abin da yake so ya faɗa da Hausa zai faɗa da Larabci. Sannan a 2002 shine ya zama, shine yayi na biyu a gasar Alƙur'ani a Madina, a Makka. Lecturer ne yanzu a Jami'ar Bayero a mass communication, professor ne na mass communication. Me ya jawo wannan? Ƙur'anin ne. Wannan Ƙur'ani in kana da shi shikenan. Amma sai iyaye su watsi da Ƙur'ani, su ƙyale ƴaƴansu a haka. Me zaka gaya wa Allah? Ka sa ɗanka yayi digirin boko amma baka sa shi wajen haddace Ƙur'ani ba. Me za ka gaya Allah? Har ya zama yare fa yanzu, wai ya ɗanka yana karatu? Eh, yana karatu. Wallahi yana Unilag, yana wani iya yi ma Unimed, yana FUD, yana Fudma. Wannan duk sunan universities ne ake faɗa. Wai in an ce ɗanka yana karatu, wai wannan ake lissafa. Amma yana yin tahfiz Ammar ibn Yasir, wannan ba karatu ba ne. Yana yi a Abdullahi dan Umar, wannan ba karatu ba ne. Yana yi a makarantar Salafiya, duk wannan ba karatu ba ne. Bayan wannan karatun shi zai ceci yaron kuma ya ceci iyayensa. Da haka mu ji tsoron Allah. Allah zai tambaye mu akan iyayenmu. Allah zai tambaye ka akan dukkan ɗanka, wace irin tarbiyya ka masa, wace irin tarbiyya kai wa ɗanka, ina kai shi je karatun Qur'ani da karatun addini. To ya ƴan uwa, ba yadda za ɗan adam ya tsira daga shirka sai ya ilimi. Sai ka kai shi gurin malaman da suka cancanci su karantar da shi, sun karantar da shi. Mai ta'alimi mai ce anil mar'a yake cewa ala menene akhilan tanala al ilma illa bi sittatin Sa'umbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin. Sai an samu malami wa tul zamani. Sai an samu malami wanda ya kware ya sha sunna, dan irin su Imam Malik da sauran malamai da suke da tsanani akan biɗa sun hana ka ɗauki ɗan kai dan biɗa ya koya mai karatu, saboda biɗa guma ce, sai je fursa mata ita. A taƙaice dai ƴan uwa, na tsaya akan wannan gabar dan mu fahimci burden da responsibility da yake akan mu. Luqmanul Hakim abin da ya fare wa ɗansa nasiha na biyu da shi, sai mai nasiha da iyaye. Wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ya mai wasiya da kyautatawa iyaye. In kana son ka samu ribar rayuwa, to ya zama iya daga cikin abin da zaka riga shine kyautatawa iyayenka. Ba wani mutum da zai ma addu'a, wannan addu'a ta zama kamar yankan wuka irin iyayenka. Ba wani mutum da zaka kyautatawa ya ji daɗi, wannan ya zama kankara ga dukkan wani zunubi da kake da shi irin iyayenka ko mahaifiyarka. Hadisi cikin Al'adabul Mufrad, wani bawan Allah ya nemi auren wata mata sai ta kishi, sai wani ya zo za ta aure shi, kishi yasa ya je kashe ta. Bayan ya yi imani ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, ya ce akramaka Allah, ga abin da na yi, zan iya tuba? Abin da Abdullahi dan Abbas ya fara tambayarsa, wato mahaifiyarka na raye? Sai ya ce mahaifiyarta ba ta raye. Sai ya ce to ka je kai ta istighfari. Wanda daga cikin almajirai ya tambaye shi, akramakallah, yaya kisan kai ko zaka tambaye shi mahaifiyarsa na raye? Sai ya ce ai ban san wani aikin nagarta da Allah yake so ba wanda a sanadiyarsa zai iya kankare kowane irin zunubi ne irin kyautatawa mahaifiya. Dan Allah dan uwana, ya alaka ka take da mahaifinka? Ya alaka ka take da mahaifiyarka? Wannan kawai zaka duba yaya alaka ka take da mahaifinka. Ba alfahari nake ba, da mahaifina yana raye, da zaka je ka tambaye shi ka ce a duk ƴaƴanka waye ya share ma hawaye? Ina da yaƙini ni ina nan Abuja, ka je ka tambaye na san zai ce ni. Ba ina faɗa ba ne wannan wai dan na ce na yi, a'a, dan ina so kai wa kanka hisabi. Mahaifiyata a yanzu da zaka tambaye ta a cikin ƴaƴanta wane ne za ta ba da shaida ta ya fita haƙƙinta, ya kyautata mata gwargwadon ikonsa, za ta ce ma ni ne. Ka duba ka ga yaya kake tsakaninka da iyayenka, yaya kake. Bari in ga muku wani abu. Jiya ne mahaifiyata laifi, ina gaggawa zan zo airport saboda wani ya kira ni muna ta waya da daddare. Na gaya mata zan tafiya, amma ka'ida ko na gaya mata da daddare, da safe zan je musallama. Saboda gaggawa da nake nasa aka ɗauke ni aka kawo ni airport. Bayan mun zo sai na tuna ashe ban je na yi sallama da ita ba, kuma na saba. To ya zan yi? Sai na kira ɗana na ce don Allah je ka cikin ka samu kaza mai kyau ka siyo hajiya ka kai mata. In ka kai mata ka ba ta haƙuri, sannan ka kira ni a waya. Da ya kira ni a waya muka gaisa, na ce mata ya haƙuri, mantuwa ne kaza kaza. Sai ta ce ba komai, Allah da ku lafiya. Wallahi shine sai na samu nutsuwa a rayuwata. Yaya kake kai da iyayenka? Wannan abin yana da matuƙar kima da daraja. Mahaifinka ko ɗan bid'a ne kana ɗan izala, sai ka kyautata masa. Ko kafiri ne kana musulmi, sai ka kyautata masa. Wai ɗan uwa, ba za ka yi tunani ba a Qur'ani yadda Allah bai san shirka, amma Allah na gama cewa bautata mun kakkai shirka da ni, sai ya ce kuma ka kyautata wa iyayenka. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an, sai ce mai wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ɗinnan Allah yana gama cewa bautata mu, kyautata wa iyayenka, bautata mu, kyautata wa iyayenka. Kai gurin godewa ma a aikace sai ce anishkurli, ka gode mu akan ni'imar da nema, wali walidayka, ka gode wa iyayenka akan ni'imar da suka yi ma. Amma ga wani bai da wata alaka da iyayensa ta kyautatawa ko ta mutuntawa ko ta kimantawa, wallahi zaka shiga wuta. In kana so ka gagara maƙiyasi kanka su rasa yadda za su yi da kai, sa iyayenka farin ciki su ringa ma addu'a. Me yasa a wancan hadisin na Abi Bakra da muka karanta, daga cikin manya-manyan laifukan da suka fi kowane manyan laifi, A ciki akwai uququl walidain, da saba ma iyaye. Amma wani ba ruwansa da iyayensa, kawai aikin da suka yi sun riga sun haife shi. In ka ga ya sai kaji, matarsa. In ka ga ya sai leshi mai tsada, matarsa. In ka ga ya sai kaza mai kaza, matarsa. Ba wani leshi da zan iya siya matata face sai na siya mahaifiyata irin shi. Ba wata atamfa da zan siya matata face sai na siya mahaifiyata irin shi. Kai mahaifiyarka, kaddara Allah la kaddara Allah, a ce dan fashi ne kai. In kai fashin nan so 100, in aka zo gurin ta sai ta ce ba kai ba. Sai ta kare ka a matsayin baka ba, ta ce sharri ne. Mahaifiyarka in last kobo ɗinta kenan kana buƙata za ta ɗauka ta baka. Amma dan Allah kai yanzu kawai, kuma wannan mahaifiyar taka lokacin da ta haife ka, kowane iri ne kai, ko gurgu ne kai, ko makaho ne, ko waye kai, kai mahaifiyarka yanzu a ce za a ɗauke ka ta daina ganin ka, za a ce Abdulrahman Sudais limamin harami shine ɗanta, ba za ta yadda ba. Kai ɗin dai kai take so, amma kai kuma ka canja ta da matarka. Komai kana wa matarka wannan kana da, amma mahaifiyarka ba za ka yi mata ba. Dan Allah ba za ka ji kunya ka je gurin Allah haka ba? To wasiya ta biyunsa shine kai me? Shine ka kyautata wa iyayenka kuma ka ringa gode musu. Daga nan sai mai nasiha ta biyu da muraqaba, ma'ana ko da yaushe ka ringa jin cewa Allah yana tare da kai. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ard ya'ti biha Allah. Yace kai rana ka sani ga wata wasiya, abin da zaka aikata in ya kai daidai da ƙwayar komayya, ka shiga cikin dutse ka rufe kai, ko sai da ka nitse a ƙasa kai, ko sai da ka shiga cikin sama kai, to bari in gaya ma, Allah zai zo da wannan abin ranar alkiyama amma hisabi a kansa. Shi sa za ga dan wuta in an bashi littafin, tunda Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. To wannan littafin dan wuta ana bashi nasu zai ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asa. Wannan irin littafi ne da ƙananan laifi da manya da ne duk sai da ya taskace ya ajiye mun. To a nan Allah zai magana ya ce wajadu ma amilu hadira, duk abin da ka aikata gashi nan a halarce. Wala yadlimu rabbuka ahada, da dai Ubangiji bai zalunta kowa. Inna Allah la yadlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima wa ma rabbuka bidallamin lil abid wa ma Allah yuridu zulman lil alamin. Allah bai zalunci. To dan uwa, kana duba me kake yi yau da gobe? Kana duba duk abin da kake yi, ka san mala'iku suna rubuta. In kai magana, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk magana da kai sai raqibun atid ya rubuta. Dan Allah kana wannan tunanin? In aiki ne ka aikata, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Dan Allah duk kana kula cewa duk ayyukanka mala'iku suna rubuta, duk magana ka ana rubuta. Ya za ka yi in ka je ka furta magana akan ƙarya? Ya za ka yi? Ya za ka in ka je karanta abin da ba daidai ba? Baka san hikimar da yasa Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka faɗa abin da baka da ilimi akai. Da ci da gani da zuciya duk za a tambaye ka ranar alkiyama. Amma yanzu kaga haka muke rayuwa. A haka muke rayuwa. Mutum ya faɗa abin da bai da ilimi a kansa. Mutum ya je ya aikata abin da ya san zai cutar da shi. To shi sa Luqman Hakim ya hana ɗansa. A wannan gaban nake so ne wata magana. Kwanan da za ga ana ce ma malamai wai 500 sun je sun yi taro a Jigawa, kuma sun ce sun yadda a zaɓi Tinubu. Haka aka yaɗa ba? Mutum bai da ilimi akai, bai da komai, sai zai fara zagi. Ba ina son faɗi wannan bayani akan taron ba ne. Malam Azamfar ya riga yi bayani. Amma abin da zai baka mamaki, ni an ga hotona, sai mutane sai kasu gida uku. Wani sai ce bai ji daɗi ba da ya gani, kaga wannan abai da matsala. Wani kuma zai kasa haƙura sai ya kira ni. Wani kuma zai je ya zagi. Baka ji na yi magana ba, ni ban ce wani abu. Duk maganganuna akan gwamnatin Muslim Muslim kowa ya san su, sai dai in baka social media. Kowa ya san maganganuna.
Kuma ba wanda ya tambaya ta, "Malam, baka samun ƙalubale kuwa? Shin hukuma ba ta gayyatar ka? Shin ya kake da wannan matsalolin?" Ba wanda ya taɓa tambaya ta. To wani abu da mutane suka kasa ganewa na rashin adalci. Wannan taron na Muslim Intellectual Forum, an yi na farko a Kaduna, ban je ba. Amma da aka yi na biyu a Abuja, na je a watan April. Ka je ka ɗebo huɗubobi na daga watan April zuwa yau, me nake yaƙa? Suwa nake yaƙa? In haɗuwa ta da su ya sa in canja, ya aka yi daga April zuwa August ban canja ba? Wanda kuma na je wannan taron da aka a April. Wanda a wannan taron, ina jin Albayani ya je wannan taron. Na tsaya, wani gwamna ya tashi ya yi bayani. Na tsaya na kalle shi, na ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne, malamai ba haka suke ba. Duk wani matsala na arewa, na tsaro, na talauci, na komai, sai na yau jami'an gwamnati bayani. Aka zo aka yi taro a Kaduna, ban je ba. Aka ƙara yi a Abuja, ban je ba. Sai aka zo wannan shi kuma sai na zo. Duk wanda ya je kwana 2 yayi, amma ni awa 4 na yi. Na je na halarci taron, ana gamawa, ana cikin ruwa kawai da fitowa ta na tafi gida. To nan ma haka ai tun da gashi na je April, amma har August ban canja akan wa'azina ba. To yanzu na je a daga August, kaga ai sai a bani wata 1 ko wata 2, a ga cewa zan canja ko kuma ban canja ba. Amma ɗan adam ba su yi wannan ba. To kaga in da dan su kake sai ka daina. Amma wani abu ne da ka fahimta tsakaninka da Ubangiji kake, ko ba za ka daina ba. Abu na biyu, kafin na wannan April ɗin, lokacin da aka yi Samoa Agreement. Samoa Agreement, mutane sun fito sun yi wa gwamnati rashin adalci. Sun ce gwamnati ta je an sa ta ɗauko dokar da za a zo a ringa yin luwaɗi a gari, ko ba ku san lokacin ba? Ni na fito da yake na karanta international law, na san yadda ake shiga treaty, ana shiga da declaration, ana shiga da reservation, kuma duk Najeriya sun shiga da wannan. Sannan kuma ko da an je an shiga wani treaty a waje, baya zama doka a Najeriya sai an samu abin da ake kira domestication. Sai National Assembly ɗinmu sun yi enacting wannan abin a matsayin doka, sannan zai zama doka a ƙasar ku. Ta ya aka je aka kawo abin da zai zama luwaɗi? Me yasa har yanzu ba a yi? Da na fito na ce ba haka ba ne. Kaza ne, kaza ne. Social media ta shiga da zagi na. To amma da yake ni ilimi na faɗa, ba a ina ka taɓa jin an zo an ce ga gwamnati ta halatta? Mu fa muna da tamu dokar, wacce wannan tamu dokar akan ta ne rubutuna na masters, Same Sex Marriage Prohibition Act, dokar da ta hana auren jinsi a Najeriya. A wannan ranar ba na mantawa, Allah shaida ne, mu biyar zuwa shida muka zauna da jami'an gwamnati. Akwai minista biyu, akwai SSA guda ɗaya, akwai wane ne guda ɗaya, ministoci ma guda uku ne. Maganganun da na faɗa a gurin da muka fito, mutum biyu da suka cin mu suka ce, "Malam, ka faɗi maganganu fa. Ni fa ni ne ba zan faɗi wannan maganar ba." Na ce ai ba zai yiwu ba. Ina faɗar magana akan mumbari suna ji na daga nesa, kawai in zo gaban su in canja harshe ba zai yiwu ba. Da haka wannan abin da nake faɗa akan mumbari shi zan faɗa a nan gurin. Na faɗa ne tafiyata. To mutane abin da suka iya kawai shine zagi. Masu zagin nan fa, kar ma su soki gwamnati, kar su komai, su tashi cikin dare su roƙi Allah, ya Ubangiji, halin da ƙasar nan take ciki na security, na talauci, na kaza, Allah ka yaye mana. Yayi addu'ar Allah ya kare arewa. Yayi addu'ar cewa duk shugaban da ba alkhairi ba ne, ya Allah, in akai yake Allah ka cire mana shi. In kuma ba akai yake ba, Allah kar ka kawo mana shi. Wannan addu'a fa ba zai ba. Mu kuma kan mumbari muke hawa muke faɗa. Amma yana da bakin da zai zo ya zage mu. Sannan abu na gaba, kai ba za ka yi tunani ba, an ce ma malamai 500, amma mutum ɗaya ne bayan an ɗauko su a jam'i, amma mutum ɗaya aka ɗauko ake yawo da shi, wanda shi ne ni. Ba za ka yi tunanin me yasa suka yi haka ba? Kuma ba wannan ne farkon ranar da na je ba. Na gaya muku mun yi taro akan Samoa Agreement. Wannan Muslim Intellectual Forum ɗin mun yi a April. Daga April zuwa yanzu na canja? Duk mai bin karatu na san ban canja ba. Kuma wallahi ni da kake gani na, ban taɓa zama da wani ɗan siyasa muka yarjejeniya cewa in tallata shi ko in tallata jam'iyyarsa zai ban naira kaza ba.
Babu shi. In ko da shi a duniyar nan ya rufa min asiri, to Allah maɗaukin sarki ya tsine mai albarka. In dai akwai shi, in dai akwai shi ya rufa min asiri da muka yi wannan yarjejeniyar, ina roƙon Allah ta'ala ya tsine masa albarka. Amma mutane ba abin da suka iya sai zargi. Zargi ne. Ban da alaƙa da wani. Kuma ko yau gwamnati za ta yi abin arziki ko aka tume ta da abin da ba daidai ba, zan kare ta. Me yasa? Saboda ina faɗar abubuwan da take yi ba daidai ba, ina cewa ta gyara. Kuma abin da zai baka mamaki, akwai wani babba a cikinsu da ya burge ni a taron. Sai ya ce ba mun kira ku ne a nan don ku ce gwamnati ba ta yi laifi ba. A'a, inda muke da laifi a faɗa mana. Inda muka yi daidai kuma a yaba mana. Me laifi a cikin wannan? To amma shi talakan Najeriya, shi sa kar ka yadda ka ce wai kai wai kana yin wani abu ne wai dan talaka. Talakan me? Talakan da zaka zo kai abu 30, kana yin guda ɗaya ringa tsine ma albarka? Ya tsine ma albarka ya zage ka? Wanda kai risk ɗin da kake ɗauka. Akwai wanda ya taɓa tambaya ta ya ce so nawa 'yan sanda suka gayyace ka? So nawa DSS suka gayyace ka? So nawa su 'yan gwamnatin za su yi ma magana ko su kai ƙarar ka wani guri, so nawa aka ma wannan? Akwai wanda ya taɓa sanin wannan? Wannan ya sa na canja? Da a ce ban taɓa zuwa taron nan ba ne sai wannan, to shine kake da hujja. Amma na je na April kuma da na dawo na ci gaba da abin da nake. Domin na yadda addini nake yi. Kuma in na mutu akan wannan hanyar ban damu ba. Kuma da za a gamsar da ni da bayani, in gamsu cewa abin da ake ba kuskure ba ne, zan da in ce ba kuskure ba ne. Amma ba yanzu ba wanda ya gamsar da ni. Shi sa so da yawa wallahi akwai talakawan da za su, akwai shugabannin da za su shiga wuta saboda cutar talakawa. To amma kuma kamar haka akwai talakawan da sai sun shiga wuta saboda zagin shugabanninsu, ko na gwamnati ko na addini ko na wani abu akan abin da yake ƙarya ne. Sai sun shiga. Shi sa duk abin da za ka yi ka tsaya ka yi nazari. Kuma bari in gaya muku abu na ƙarshe akan wannan gabar. Kila kai an tattaya ka da kuɗin baka yadda ba. Na rantse da Allah in ranar zaɓe ta zagayo, wannan talakan da suke zage-zage, wani a 5,000 zai je ya zaɓo muku bala'i. A 5,000 zai je ya zaɓo muku bala'i, kuma shi ma 5,000 ko 10,000 kuɗin mutunta su. Haka zai je ya zaɓo muku bala'i, duk abin da za ku faɗa ba za ku yadda ba, za su yadda ba. Masu zagin fa haka za su je. Abin da zan rufe da shi a wannan gabar, lokacin da aka yi zanga-zanga, ana cewa za a yi zanga-zanga, za a yi zanga-zanga. Ni ina daga cikin mutanen da suka yaƙi zanga-zanga, ban yarda da ita ba. Sai aka ringa cewa an ba malamai kuɗi. Wallahi tallahi ni ba wanda ya mun magana ma balle ban kuɗi. Ba wani mutum da ya mun magana cewa in yi magana akan zanga-zanga balle ban kuɗi. Magana ma ni ba wanda ya mun. Amma da na tsaya ne tunani sai na ga wannan zanga-zangar ba alkhairi ba ce. Na fito muna wa'azi da ita, muna wa'azi, muna wa'azi, muna wa'azi. Amma ana gama yaɗa cewa an ba mu kuɗi. Dan Allah da aka yi zanga-zanga, ci gaba ta kawo mana ko ci baya? Ci baya ta kawo mana. Amma an gama yaɗa cewa an ba mu kuɗi. Har alert fa na ƙarya ake dubawa. Malam wani an bashi kaza, malam wani an bashi kaza. To ta inda za ka gano abun ƙarya ne, sai aka da ana yan siyasa shari. Wai Kwankwaso ma an bashi kaza. Dan ya ce saboda yana fitowa ya ce ka ai zanga-zanga saboda kaza, saboda kaza, sai aka ce Kwankwaso ma an bashi kaza. Kuma kuɗin da aka faɗa miliyan 100. Kwankwason masallacin nan duka bai ba sai ba ku miliyan 100 kyauta ba. Kowa ya bashi miliyan 100 ya tashi da bi. Me zai ci da wani miliyan 100? To kullum mu ringa tsayawa akan abin da muke da ilimi a kansa. Ba wani talaka, idan na gamsu, in na gamsu cewa in yi tallan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine daidai, wallahi zan yi. Amma tunda ban gamsu ba, ba zan yi ba. Yau. Amma in na gamsu, ba wanda zan ji tsoro. In na gamsu zan yi. Kuma duk wa'azozin da nake ba akwai wanda ya sa ni. Mahaifina ya rasu, amma har ƙannen mahaifina ake zuwa a samu a ce su hana ni. Ina da ƙanin mahaifina da nake ganin girmansa, nake mutunta shi. Ya sha ya kira ni ofis ɗinsa ya ce an ce kaza, an ce kaza, in daina kaza. Ina kiransa daddy, in ce daddy, wannan abun amana ce, wannan ilimin amana ne, dole ne sai mun faɗi gaskiya. Amma mu saboda mutane kawai zagi suke, Kuma a tare da wannan mutum wai yana cewa wai waɗansu suna cewa wai in fito in kare, to laifi ne in kare kaina a gurin wa? Duk wanda ya ci gaba da zagi na ya zage ni. Ni dai wa'azi na ba canja zan yi ba. In za ka yi zagi kawai ka je ka yi zagi. Dama abin da ka iya kenan, kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. In so nake na samu kuɗi zan samu. Amma wallahi na ƙara mai ta muku, ba wani ɗan siyasa da muka taɓa haɗuwa da shi muka zauna, wane je kai tallan mu, ga 5,000, ga miliyan 5, ga miliyan 10, ga miliyan 20, ga miliyan 100, babu shi. Babu shi. Kuma ba na fatan cewa in zan tallan wani ɗan takara in tallata shi don yabon kuɗi. A'a, sai dai in tallata ɗan takara saboda abin da ya wa al'umma, ko in tallata ɗan takara saboda yadda ya taimaki addini, ko in tallata ɗan takara saboda shi ne mafita a yanayin da muke ciki. Wallahi wannan zan ci a zaɓe shi. Amma ba wani ɗan siyasa, ba wani ɗan siyasa, na faɗa zan ƙara faɗa, ba wani ɗan siyasa da zaluncinsa da cutarsa ta bayyana ga al'umma, sannan kuma ni in zo in rufe ido in ce mutane su zaɓe shi, wallahi ba zan yi wannan ba, da izinin Allah. Insha Allah ta'ala ba zan yi wannan ba. Ba zan taɓa yin wannan ba. Shi yasa wallahi wannan abin da ya faru na ji daɗinsa. Dalili, na gane kowa, wani zai kira ka yana takaici, wani zai sa a ma magana, amma wani zai je ya zagi. Kuma abin da zai baka mamaki, akwai malamin mu kuma shugaba, Malam Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Duk lokacin da ya zo maganar Muslim Muslim ɗin nan, mutane ba sa jin daɗi ko suna jin daɗi? Da haka sai ni nasiha ce malam, shi malam ai uba ne ga duk wani ɗan siyasa, duk ɗan siyasar Najeriya ba wanda yake malam kima. Shugaba ne shi, da ɗan APGA, da ɗan ADC, da ɗan APC, da ɗan NDC, da ɗan waye, duka waɗannan ƴaƴan malam ne. Ai ko baka zuwa cikin ƴaƴanka ka ce ka fi son wani baka son wani. Amma kuma zai iya yiwuwa a cikin zuciyarka akwai wanda ka fi so, kila ma ka fi taimakon sa. To wannan kaga duka ba laifi ba ne. Muna gane? Amma ka ware wani ka ce shi ka fi so, inda mu ne matasa muka ware muka ce mun fi wani so, ai hankalinmu ba mu gama cika shi ba. To ni akan wannan ne kawai in malam yayi wannan magana sai ne mai magana cikin girmama da ladabi. Abin da zai bani mamaki, sai na ga yan Izalar Jos, yan midiyar su, akwai wanda yake kira na mai ce, malam ina ganin girman ka, ina ganin yana wani ladabin ƙarya, wai su ne suka je suke rubutu. To ni da nake magana cewa bai kamata sani malam Sani Yahaya Jingir ce Muslim Muslim ba, ya aka naje taron? Kaga wannan akwai shashanci a ciki. An gama ban taɓa zuwa ba ne? Na je na April, amma daga April zuwa August duk wanda ya kawo magana ta guda ɗaya da na tallata wani ɗan takara, dan Allah ya je ya kawo ta, ni kuma zan bashi miliyan 1. Dan Allah a je a ɗauko daga April zuwa yanzu, a lissafa sau nawa ne magana akan tsaro, sau nawa ne magana akan talaucin da ake ciki, sau nawa ne magana akan zaɓe, wanda kuma duka ba favorin gwamnati nake yi ba. To da ka mu shiga taitayin mu. Ai ni na ɗauka cewa idan ma zamewa ne na ba abin da ba daidai ba, na ɗauka gwagwarmayar da nake za a yi mun addu'a Allah da ni daidai. In ma da haka ne faru. Shi isa so da yawa za ga mutanen gwamnati da malamai, wallahi ba wanda ake rashin adalci irin malamai. Akwai yanzu maganganun da bai kamata yanzu na faɗe su ba sai nan gaba. Bari in lissafa sauran abubuwan, Allah ta'ala ya sa mu dace. Mu dai kawai abin da muke buƙata da gurin ku shine ku taimaka mana da addu'ar Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya duk inda take. Wannan shine taimakon da za ku mana. Duk inda kuka samu dama ku yi mana addu'ar Allah maɗaukin sarki ya sa kar mu karkace, mu tsaya akan hanya ta daidai. Duk abin da yake daidai ne, ko shugabanni za su gane ko ba za su gane ba, Allah ya tabbatar da mu akan sa. Ko talaka za su gane ko ba za su gane ba, Allah ya tabbatar da mu akan sa. Kai mu din ko mun gane ko ba mu gane ba, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan abin da yake shine gaskiya. To bayan wannan, Luqmanul Hakim a gurguje saboda lokaci. Bayan wancan abu na huɗu sai koya ƴaƴansa ɗansa abubuwa guda uku a jere. Yace aqimis salata wa amur bil ma'ruf ko sai ya ce wanha anil munkar, sannan wasbir ala ma asaba inda zalika min azmi al umur.
Sai ya ce abu na gaba da za ka ƙara shine ka ringa tsaye da sallah. Me tsaye da sallah, ƴan uwa? Abu huɗu ne. Tsaye da sallah abu huɗu ne. Na farko, kai dan Allah. Na farko, kai dan Allah ita sallar. Na biyu, ka yi ta akan koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ka yi ta akan lokaci. Na huɗu, ka dawwama kana yi. Ba kai wannan ka bar wannan ba. Wama umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu din. Kaga wannan maganar ikhlasi. Sallu kama ra'aytumuni usalli, kai sallah irin ta Annabi sallama. Hadisin Bukhari, hadisin Malik ibn al-Huwairith. Abu na uku shine kai ta akan lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shi sa ga waɗansu malaman suna buɗe littafan su da babu lokacin sallah. Abu na huɗu shine ka dawoma kana yi. Innal insana khuliqa halu'an, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusalli. Muna gane ha? Shine haƙimin salata. Sai wa amur bil ma'rufi, ka ringa umari da kyakkyawa, wani anil munkari, ka ringa hani ga mummuna. Muna gane ha? Kullun ka ringa umari da kyakkyawa, kana hani ga mummuna. Wannan shi mai da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'umma mai kima, mai daraja. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. To in dai zaka umari da kyakkyawa, zaka yi hani ga mummuna, to jaraba za ta biyo baya.